نبي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، أن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman fada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 5 ga watan Safar, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1448, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Za mu tashi babul ashar, babe na 10. Mala ya ce babe na 10 fi salatil jumu'a, game da sallar Juma'a. Sai mala ya ce wa fihi masail, a ciki ne akwai matsaloli. Kenan yanzu malam yana bi ma dalla dalla. Yanzu zai shiga wani babe da yake magana akan sallar Juma'a. Ƙarƙashin sallar Juma'a ya ce akwai matsaloli da zai tattauna ma akai, kasan wai meye hukuncin sallar Juma'a, ko me ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da sallar Juma'a. Mala ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko, hukumuha wa dalilu zalika, hukuncin sallar Juma'a da dalili akan haka. Me hukuncin sallar Juma'a ko me dalili akan wannan hukuncin na sallar Juma'a? Mala ce aljumu'a fardu ainin ala rijal. Juma'a, in baka sani baka sani, fardu ainin ce, farilla ce ta wajibi ta dole, ala rijali, amma ga mazaje ba mataye ba. Me ake nufi da fardu ainin? Wato abin da wani bai iya ɗauke ma wani. Yanzu idan muna jin yunwa ni da kai, baka cewa bari in ciwo ma abinci. To shi shari'a take kallo abin da wani bai ɗauke ma wani ta kowane hali, dole sai shi. Kuna fahimta? Sai malam ya ce to farlu ainin ta farilla ce ta wajibi wadda kowa sai yayi da kai ne, babu ɗan sako. Amma haka sani alar rijali, ga mazaje kenan, banda mataye. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, don maganar Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, akwai mu'minai nan ko babu? To Allah yana kiran mu gaba ɗaya, idza nudiya lis salati min yawmil juma'a, idan aka yi kiran sallah ranar Juma'a, Allah ya ce fas'au ila zikrillah, ku tahi zuwa ga ambaton Allah. Wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa, ma'ana ku bar cinikayya. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna, wannan shine alkhairi gare ku in kun kasance kuna masu sani. Wannan aya malam ya kawo hujja da ita akan abin da ya ce farlu ainin na, saboda Allah ya ce fas'au ila zikrillah, fas'au fi'lu amrin na, ko tahi zuwa ga ambaton Allah. Malamai sun ka ce ba za a taɓa cewa tahiya wajibi ta ba sai in abin da za a yi wajibi na. Kuna fahimta? Umarnin da Allah ya ba su a cewa ku tahi zuwa ga ambaton Allah, kenan yanzu wannan umarnin ya qatadil wujub, yana hukuntar da wajabci. To tunda tahiya sallar Juma'a wajibi ta, ita sallar min babu aula ma a ce ma wajibi ta. Sai mala ya ce wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma maganar manzon Allah. Dama ahli sunna wal jama'a wannan ita ce ka'idar su, in sun ka kawo ma nassin Alqur'ani, sai kuma su ce ma hadisi ya tabbata daga manzon Allah, sai su ce ma kuma ga maganganun magabata akan wannan matsala. Mala ce da maganar manzon Allah da ya ce rawahul jumu'a wajibun ala kulli muhtalim, wato tahiya zuwa sallar Juma'a wajibi na ga duk wanda ya zama baligi, kenan banda yaro ƙarami wanda bai balaga ba, duk wanda ya zama baligi mai hankali, to yanzu zuwa sallar Juma'a wajibi na gare shi. Wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wace magana? Manzon Allah ya ce la yantahiyanna qawamun an wada'ihimul jumu'at, lallai mutane su hannu daga barin su zuwa sallar Juma'a, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuma Allah shi ruhi zuwa ga zukatansu, su mala yakununna min al-ghafilin, sannan su zama marafkana, ma'ana su zama rafkananni. Kun ga wannan wa'idi da manzon Allah yayi, duk malam yana kawo ma waɗannan don ya gwada ma dalilai na wajabcin sallar Juma'a, cewa la yantahiyanna aqwamun an wada'ihimul juma'a, lallai mutane su hannu daga barin zuwa sallar Juma'a, zaman su da suka yi ba su zuwa sallar Juma'a, su hannu daga wannan, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko Allah shi ruhi ga zukatansu, summa la yakununna min al-ghafilin, sannan su zama cikin rafkanannu. Wannan ya nuna ma wannan wa'idi ne daga bakin manzon Allah, yana yi ma ishara abin nan da annabi ya hana su yi, cewa su tahi su yi sallar Juma'a, kenan sallar Juma'a wajibi ce. Qala an-Nawawi rahimahullahu fi, Imam an-Nawawi Allah ya rahamtar da shi ya faɗa yake cewa annal jumu'a farlu ainin, ita fa sallar Juma'a farilla ce ta wajibi, farlu ainin, farilla ce wadda kowa sai yayi. Wali hadisi al'ati ba'da qalil, da kuma hadisin da zai zo Bayan yanzu kaɗan, ma'ana yanzu zan kawo ma hadisi. Wa fihi, a cikin hadisin, aljumu'a haqqun wajibun ala kulli muslimin. Juma'a haƙƙi ne na wajibi ga kowane musulmi. Wai duk missa malam yayi ta kawo waɗannan? Saboda akwai wasu malamai da sun ka ba da wata fatawa saɓanin wannan, irin waɗanda ke cewa sunna ce mai ƙarfi da waɗanda ke cewa fardu kifaya ce. Me ma'ana fardu kifaya? Idza qama bihi ba'dul kafi saqadat anil, idza qama biha ba'dul kafi saqadat anil baqin. Wato idan wasu sun ka tsayu da ita, waɗanda sun isa, to ta faɗi ga saura. Wannan magana ba ta da kowane irin dalili daga aka tsotsuwa daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ma malamai in sun ka zo tattauna hukuncin sallar Juma'a, ba su cika kawo maganar waɗanda sun ka ce farlo kifaya ba ce, ba su cika kawo waɗanda sun ka ce sunna ce mu'akkada ba, duk da kuma manyan malamai ne. Kawai suna kawo dalilai ne na waɗanda sun ka ce farlo ainihin ta, saboda su aka rana lokacin azhar. Malace mas'alatu saniya, matsala ta biyu, alaman tajibu. To tunda an ce sallar Juma'a wajibi ta, kuma an karanta ma ayar Qur'ani, an karanta ma hadisan manzon Allah, an karanta ma wa'idin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi dangane da rashin zuwa sallar Juma'a, sai mala ya ce to yanzu ana so a sani alaman tajibu, ga wa sallar Juma'a ta wajaba. Tunda ka yadda da wajabcinta da Alqur'ani da sunna, to ana so a san dawa dawa ta wajaba gare shi, don ya san cewa wannan wajibin in ya bashi kashi Allah zai bashi. Sai mala ya ce tajibul jumu'a ala kulli muslimin, wato Juma'a tana wajaba ga kowane musulmi, zakarin, amma ya kasance ɗa namiji, hurrin, ya zama ɗa ba bawa ba, baligin, ya zama baligi na ba yaro ƙarami ba, aƙilin, ya zama mai hankali ba mahaukaci ba, ƙadirin ala itiyani ha, ya zama yana da iko ga zuwanta, ba gidan yari yake kange ba. Idan an kama mutum yana gidan yari ko yana hannun yankin nafin, yanzu wajen Juma'a yana akai ne? To shi yasa malam ya ce ya zama yana da iko game da tahiya sallar Juma'a. Muqimin, ya zama mazauni gida na ba matahi ba. In kana matahi, in kayi sallar Juma'a fa ni'ima, amma dai in baka yi sallar Juma'a ba, to yanzu sallar Juma'a ba wajibi ta ba gare ka. To bayan malam ya jero waɗannan, sai ce fala tajibu ala abdin mamlukin, ba ta wajaba ga bawa wanda an ka mallaka. Wannan yake gwada ma gogewar malamin a ilimin fiqh. Yanzu in kawai ya ce sallar Juma'a tajibul jumu'a ala kulli muslimin zakarin, yana cewa zakarin ya nuna ma ba sai ya kawo maganar mace ba. Yace baligin, ba sai ya ce ma banda yaro ba. Yace aqilin, ba sai ya ce ma banda mara hankali ba. Qadirin ala itiyaniha, ba sai ya ce ma wanda bai da iko bai ciki ba, a'a, ya riga ya hissan mashi. Muqimin, ba sai ya komo ya ce ma banda matahi ba, don cewa mazauni gida, to kaga ya nuna ma banda matahi kenan, shine mafhumul mukhalafa. Amma tare da haka sai ya dawo yana cewa fala tajibu ala abdin mamlukin, ba ta wajaba ga bawa wanda an ka mallaka. Saboda ni? Saboda sai ubangida ne ya bashi izini. In ubangida ne bai bashi izini ba, kila ya saba, yana yiwa abin ya zama cutarwa gare shi. A umratin, ko mace, kaga can yayi ma maganar cewa namiji, to nan kuma sai ya ce ma ko mace, ba ta wajaba ga mace. Aw sabiyin, ko yaro ƙarami, ba ta wajaba. Aw majnunin, ko mahaukaci, ba ta wajaba gare. Aw maridin, ko marashi lahiya, mutum na baya da lahiya, yanzu ana ta kai ina batun hulla, kuna fahimta? Aw musafirin, haka matafi. To wai duk ana son a sani malam, wannan dogon bayani da ka jawo saboda me, ina dalili? Sai malam ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah da ya ce aljumu'a haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'a. Sallar Juma'a haƙƙi ne na wajibi ga kowane musulmi ya je ya yi ta cikin jama'a, illa arba'a, sai mutane guda huɗu. Mutane guda huɗu dai an bata wajaba gare su ba. Suwa? Na farko, abdun mamlukun, bawa wanda an ka mallaka, Juma'a bata wajaba ba akan shi. A imra'atun, ko mace, Juma'a ba wajibi ta ba ga mace, in kuma ta je ta yi bata saba ma Allah ba, ya halatta ta yi, amma dai ba a wajabta mata ba. Aw sabiyin, ko kuma yaro, kuna fahimta? Aw sabiyin, ko yaro, shi yaro shi ma Juma'a ba wajibi ta ba gare shi, in yayi fa ni'ima, wannan abin da yayi. Aw maridun, ko mara lahiya, mutum na bai da lahiya, ba dole sai ka je sallar Juma'a ba, amma in kai yunkura ka tahi, abin da kai yayi kyau, amma ba a wajabta ma ba. To wannan hadisin da malam ya kawo, ya kawo ma shi wanda Imam Abu Dawuda ya fitar. Cikin malaman da sun ka inganta hadisin akwai Malam Nasiruddin Albani. Me ya fa'ida in ce ma akwai Malam Nasiruddin Albani cikin malaman da suka inganta hadisin? Saboda akwai wasu malamai da sun raunana hadisi. Wannan ma yasa suke kulla babi akan sabanin wajabcin sallar Juma'a ga wasu mutane, cikin su akwai matahi. Wai matahi sallar Juma'a wajibi ta gare ko ba wajibi ba? In ka kawo musu wannan hadisi, sai su kawo ma illar da tassa su ba su inganta wannan hadisin ba. Kuna fahimta? Amma dai hadisin ya kai labari.
Wa ammal musafiru fala talzimuhu aljumu'a, amma ho shi matahi juma'a bata wajaba gare shi ba. Wai ko da ka haɗu da wanda zai ce ma ai shi wannan hadisin da kake istidlali da shi, aje shi ko ma ɗauko muna wani hadisi wanda ya ce ma matahi bata wajaba gare shi ba. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah, da kace banda matahi, shi wannan hadisin da kake istidlali da shi, to mu a wurin mu bai inganta ba. Yanzu kawo muna inda matahi an kace bata wajaba gare shi ba. Sai ya ce to fala talzimuhu jumu'a, shi matahi jumu'a bata wajaba gare shi ba. Missa wai saboda ni? Yace li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yakun yusalliha. Dalilin da yasa mun kace juma'a bata wajaba gare shi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yakun yusalliha, bai kasance yana sallatar ta ba. Ma'ana tahe-tahen manzon Allah, inda juma'a ta wajaba ga matahi, da mun ga manzon Allah cikin tahiya ce yayi sallar juma'a. Rashin yin manzon Allah da wannan mun ka hidda matahi, ko da ka ce wancan hadisin bai inganta a wurinka ba, to annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yusalliha fi asfarihi, cikin tahe-tahen manzon Allah. Don haka kawo muna inda annabi ya tahi sallaci juma'a a cikin tahe-tahe ne. To kana iya cewa a to ai yanzu da kace muna kayi istidlali cewa li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yakun yusalliha fi asfarihi, annabi bai kasance yana sallatar juma'a ba cikin tahe-tahe ne, ai yana yiwa annabi bai yi karo da ranar juma'a ba cikin tahiyar. Ila yayi tahiya Asabar, Lahadi zuwa Larba ko Alhamis ya dawo, shi yasa manzon Allah bai sallace ta ba. Amma inda yayi karo, sai malam ya ce wa qad wafaqa yawma Arafa fi hajjihi jumu'a. In baka sani baka sani, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi hajji ne, to yayi muwafaqa ranar juma'a ta yi muwafaqa da tahiya ta. To tun da ranar juma'a ta yi muwafaqa da tahiya ta, me faru? Sai malam ya ce wa ma'a zalika sallaha zuhuran. Tare da haka sai manzon Allah ya ta matsayin sallar azhar. Ma'ana ga juma'a ta faɗo cikin aikin hajjin da manzon Allah, dama shi manzon Allah aikin hajji guda yayi. Kuna fahimta abin da yasa ake cewa hajjatul wada, hajji na ban kwana? Saboda manzon Allah ya yi ta wasu maganganu da had abin ya haska masa, habbai suna ganin kai, wai wannan ana koma haɗuwa. Shassa wani sahabi yake cewa ka annaha mau'izatu muwaddi fa ausina, manzon Allah kamar dai wa'azi na ban kwana, saboda an ga wasu lafuzza da annabi ka amfani da su, yana ta amfani da kalmomi waɗanda ka wadde mutum mai ban kwana, kuma su suna da gogewa zaman su tare da manzon Allah, suna gano hatta yanayin maganar manzon Allah yanayin ya canza. Kuna fahimta? Don haka dai ranar juma'a ta yi muwafaka da wato tahiyar manzon Allah lokacin da ya tahiya aikin hajji. Kuna fahimta? Mi a gaba? Wa jama'a al'asr ma'aha, annabi ya haɗa la'asar tare da ita az-zahar yayi su, ma'ana bai yi sallar juma'a ba. To kun ga mun faɗa karatun da ya wuce cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika sallah ba cikin tahi-tahi ne. To yanzu kuma ga manzon Allah ya yi tahiya, da manzon Allah ya yi tahiya ta aikin hajji, sai kuma ga ranar juma'a ta faɗo, kuma malam ya ce mana lallai manzon Allah bai yi sallar juma'a ba. Me yayi? Sallar azhar. Sallar azhar raka'a nawa ta? Kuna fahimta? Raka'a huɗu. To amma annabi matsayin me yake? Matsayin matahi. Raka'a nawa zai yi? Raka'a biyu. To ya an kai malam ya gano ba sallar juma'a manzon Allah yayi ba? Kuna fahimta? Shine malamai suke cewa a'a, ai abin bayyane yake, saboda ita sallar juma'a bayyane ake yin ta ko asirce? Bayyane aka sallar juma'a. Ita ko sallar azhar bayyane ake yin ta ko asirce? To saboda sahabban da sun kabi sallar sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya asirta karatu, da wannan an kai istidlali cewa az-zuhur yayi ba juma'a. Kuna fahimta? Don haka sai ya jawo ta ya haɗa ta. To abin tambaya cewa to wai in juma'a yayi ana iya haɗa juma'a da la'asar? Matahina mun ce juma'a ba wajibi ta ba gare shi. Kuna fahimta? Amma in yayi ta halatta. Shin ana iya haɗa sallar juma'a da la'asar a yi su jam'u taqdim ko jam'u ta'khir? Ana yi ko ba a yi? Babu wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya ce ba a haɗawa. Kuna fahimta? Za a iya haɗe su a yi, amma in ba kauɗi ba, kai da ba a wajabta ma ba illa ka tayi ka yi abin da an wajibi gare ka. Dunnan wa ana nuna ma yanzu in ka tafi aikin hajji, abin da kuka ganin mahajjatan mu na yi, mutum ya zo wurin aikin hajji kawai ran juma'a na yi, kaga ya haɗu da ruduma zahin rana, ya tafi ya yi tsaye da kwalta, askarawa sun tare, ba a isa ko kusa ga harami, yana nan kwalta, zahin kwalta na bugu ne, kuma shi an ɗauke mai juma'ar da, amma duk ya kasa sana an ɗauke mai.
Ko haga mutum ya ce shi wallahi idi zai na shi. Don Allah yanzu kai da ka tayi aikin hajji, ina ruwa kai yanzu ga abin da an ka azama, ga ayyukan da an ka azama. Kuna fahimta? Don haka juma'a bata wajaba ga duk wanda an mata hiba, don manzo Allah bai yi ba. Annabi yayi azhar ya haɗe ta da la'asar. Wa am shine malace ammal musafiru alladhi yanzilu baladan, amma matahin da ya sauka gari wanda tuqamu fihi aljumu'a, matahina ya sauka ga garin da an tsayar da juma'a, ma'ana ana tsayar da juma'a a wannan garin, fa innahu yusalliha ma'al muslimina, ya ga damar ya sallace ta tare da musulmi, ba hana mai an kai ba, amma can an kai ba wajibi ta ba. Mutum na ya zo baƙona, sai ga sallar juma'a za a yi, duk da bata wajaba gare shi ba, to zai je ya yi ta tare da musulmi. In yayi kuma, wa idza hadara hal abdu, shine in yayi ta, ma'ana abin da aka son a nuna ma, duk da bata wajaba gare shi ba, in ya je ya bi su sallah, an kai sallar juma'a ta isa mai da azhar, saboda rangwame na addinin musulunci. Wa idza hadara hal abdu aw al mar'a, shine aw al mar'a, wato idan bawa ya halarci sallar ko mace, aw sabiyun ko yaro, aw maridun ko mara lahiya, aw musafirun ko matahi, sahhat minhu, ta inganta daga duk wanda ya halarce ta cikin waɗanda da mun kalisawa, sallah ce ta inganta. Wa ajazatuhu an salati zuhur, kuma ta isa mai daga sallar azhar. Mace ta tabbi sallar juma'a, matahi na ya bi sallar juma'a, mara duk wanda ya bi, duk da ba wajibata ba gare shi, to ta isan mai, ba sai ya koma yayi azhar ba. Sai malam ce mas'alatu salisa waqtuha. Yanzu malam yana bi ma abin daki daki, ya faɗa ma wajiba ce, bayan ya faɗa ma wajiba ce, ya ce ma kuma gawa take wajaba, ya tsara ma da wane da wane ta wajaba gare su. To yanzu wani lokaci ake sallar juma'a? Kuna fahimta? Sai malam ya ce wato mas'alatu salisa waqtuha, wato matsala ta uku, lokacin sallar juma'a. Malam ya ce waqtul juma'a huwa waqtul zuhri min ba'di zawal. In kana son ka san lokacin juma'a, shine lokacin azhar. Wani lokaci? Min ba'di zawal, bayan rana ta yi zawali, rana tana karkata da tsakiya, to yanzu lokacin juma'a ya kama. Kamar ana son a ce ma da azhar da juma'a lokacin su guda, haka malam ya faɗa. Ila an yasira zillu shay'in, har inuwar abu ta kasance kaɗulihi, kamar tsawo ne, ma'ana da wannan lokacin, lokacin azhar ne, har lokacin da inuwar abu za ta zama dobul ɗinsa, ta kai daidai tsawonsa. Wai ina dalilin ka na cewa lokacin azhar da lokacin juma'a lokaci guda suka farawa? Yace li hadisi Anas bin Malik, don hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli al-jumu'a, manzon Allah yana sallata sallar juma'a yaushe? Hina tamilu shamsu, lokacin da rana take karkata. Kun ga me shahid a cikin hadisin? Malam yayi istidlali da hadisin Anas dan ya gwada ma cewa da sallar juma'a da sallar azhar lokaci guda gare su. Missa ya ce ga hadisin Anas, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-jumu'a hina tamilu shamsu, manzo Allah yana sallatar juma'a lokacin da rana ta karkata. Wani lokaci? A lokacin azhar, lokacin da rana ta karkata. Wannan shine hujjan malam. Sai malam ya ce kuma wa huwa marwiyin an ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam min fi'lihim. Wannan abin da mun ka faɗa na cewa lokacin da rana ta karkata lokacin azhar, lokacin sallar juma'a, shi abin da an ka ruwaito daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min fi'lihim, ga ayyukansu. Malam yana son ya ce ma dandazo na sahabban manzon Allah an ga ba su yin sallar juma'a sai rana ta karkata. Wa ala haza, bisa ga wannan ka'ida, hadisin da mun ka karanta da ayyukan sahabbai, faman adaraka raka'atan minha qabla khuruj waqtiha, duk wanda ya riske raka'a guda kafin hitan lokacinta, faqad adraka ha, ya riske ta, ya riske ita ne ya riske juma'a. Wanda ya riske raka'a guda kafin lokacin juma'a ya hita, ya riske sallar juma'a. Wa illa, in ba haka ba, sallaha zuhuran, sai ya sallace ta matsayin azhar, li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah da ya ce man adaraka raka'atan min salati, duk wanda ya riske raka'a guda a cikin sallah, faqad adaraka sala, ya riske sallah. Wa qad taqaddama, wannan ya gabata. To kun ga wannan matsala da malam ya ɗauka, kawai ya ɗora ra'ayin wasu malamai na. To aje muna wannan matsala, in mun haƙare sai mu ji wai ina dalilin su ko malaman da suka ce ba haka al'amarin yake ba. Domin yanzu shi malam ya kai ka ya dogare ka da hadisi ingantacce na manzon Allah. Kuna fahimta cewa manzon Allah yana sallatar sallar juma'a yaushe? Hina tamilu shamsu, lokacin da rana ta karkata. Ko malam ya ce ma wannan fa abin da na faɗa ma shi an ka ruwaito daga sahabban manzon Allah, ayyukansu haka sun ka bayyana. To waɗanda sun ka ce a'a, ana yin sallar juma'a kafin zawali, suna da dalili ko ba su da dalili? Suna da dalilai kamar rana lokacin azhar. Za mu ɗan yi ishara ga wasu kaɗan, kila mun taɓa tattauna wannan matsala cikin karatun alwaji.
Kuna fahimta? Malam ce mas'alatul rabi'a, matsala ta huɗu. Me matsala ta huɗu? Al-khutba, hudubar juma'a. Malam ce al-khutba rukunun min arkanil jumu'a. Huduba da kake gani rukuni ta daga cikin rukunnan sallar juma'a. Ma'ana rukuni ta daga cikin rukunnan sallar juma'a, fala tasihu illa biha. Juma'a ba ta inganta sai da mi? Sai da huduba. Don me? Me yasa kace huduba rukuni ta cikin rukunnan sallar juma'a, juma'a ba ta inganta sai da huduba? Sai mala ya ce limuwazabatihi sallallahu alaihi wa sallam alaiha, saboda lizimtar manzon Allah game da yin huduba. Ma'ana ba a taɓa samun annabi ya yi sallar juma'a babu huduba ba. Wa adami tarkihi laha abadan, da rashin barin huduba ga manzon Allah, ba a taɓa samun annabi ya yi sallar juma'a babu huduba ba. Duk yadda al'amari ya kewayo, sai manzon Allah ya yi huduba sannan a yi sallah. Wa huma khutubatani, in baka sani baka sani, su wannan hudubar da an ka ce huduba ce guda biyu, yushtarat li sihhati salatil jumu'a, an ka sharɗanta su game da ingancin sallar juma'a. Huduba ce guda biyu ake yi waɗanda an shar'anta su ne ga ingancin sallar juma'a, sai da su juma'a ke inganta. An ya taqaddama ala sala, kuma su gabata daga sallah, sabanin lokacin sallar idi ƙarami ko idi babba. Idi ƙarami ko idi babba huɗu ba ake gabatarwa ko sallah? Sallah sannan huɗu ba. Amma ita juma'a huɗu ba ake fara yi sannan a yi mi? Sannan a yi sallah. Malace mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, fi sunanil huɗuba, a magana akan sunnoni na huɗuba. Ita kanta huɗubar tana da sunnoni, sunnonin da sun karata gare ta. Malace wa yusannu du'a lil muslimina bima fihi salahu dinihim wa dunyahum. An sunnanta yin addu'a ga musulmi cikin abin da yake gyaran addinin su da duniyar su, maslaha ta addinin su da duniyar su. Ma'ana ana so wurin huɗuba a wa musulmi addu'a game da addinin su da duniyar su, ba wai lahira ɗaya ba, a'a, da duniyar su da lahirar su, domin akwai lokacin da ake buƙatar ita ma duniyar ta gyaru, kar ka faɗa cikin fitina. Don daga nan ne ake samun mutum ya faɗa shirka ko ya faɗa bid'a. Duk wata fitina da zaka samu ka samu kanka wuta, a ina ake samun ta? A nan duniya. Shi yasa annabi ya koyar da mu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana. Ma'ana in duniyar ta yi kyau, lahira ta yi kyau, shikenan an tsira. Don haka dai mala ya ce wato an sunnanta yin addu'a ga musulmai ga abin da yake gyara ne ga addinin su da duniyar su, ma addu'a il wulati umuril muslimina, tare da yin addu'a ga jagorori na al'ummomin musulmai, bi salahi da gyara, wa tawfiqi da neman muwafaqa gare su, cewa Allah shi musu muwafaqa da daidai. Dangane da wannan magana da malam yayi, to amma mu jira mu ga dalilin da malam zai kawo. Me hujjar malam da yake cewa sunna ce yi wa musulmi addu'a ta harkar duniyar su da lahirar su, kuma sunna ce yi ma shugabanni addu'a game da gyaruwar su da cewa Allah shi musu muwafaqa? Li'annahu sallallahu alaihi wa sallam kana idza khataba yawmal jumu'a, domin manzon Allah ya kasance idan yana huɗuba ranar juma'a, da'a, manzon Allah zai yi addu'a, wa ashara bi usbihi wa ammana nas, manzon Allah zai yi ishara da horce ne, mutane suna cewa amin. To kun ga nan nassin hadisin ya faɗa muku cewa za a yi masu wane da wane addu'a. To yi ma shugabanni addu'a ranar juma'a wurin huɗuba, illa ce mansusa ko illa ce mustanbada? Illa ce mustanbada. Kuna fahimta? Abin da yasa nace muku illa ce mustanbada, yi ma shugabanni addu'a Allah ya gyara su, Allah ya yi musu kaza, Allah ya sa su gane gaskiya, Allah ya sa su shiriya, haka an kaso. Kuna fahimta? Amma da sharaɗi su shugabannin ya zama ba zalunta ka sun kai ba. Ya kamata ku fahimci wannan. Ma'ana abin da nika son in ce muku, ya halatta, dalilin da ya halatta yi ma shugaba addu'a ta alkhairi shi ya halatta yi mai addu'a ta sharri, sawa'an bi sawa'i. Wani na iya cewa to ina dalili? Dalilai sun hiso shurin masaki. Abin da ya kamata ku lura, annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa muna cikin hadisai ingantacci, ya ce abin da ya sa nika son kan mu wuce nan sai mun yi ni, sai mun tsaya mun yi bayani. Saboda wani zai cewa ai an saba manhajin Ahlus sunna in an kawa shugaba mugunya addu'a, sai a ce yanzu da awata kai, in dai ba dan dariƙa kake ba, kawo hadisi. Saboda kai Ahlus sunna wal jama'a akwai abin da kai ma birki in ba hadisi ba. To karanto hadisi mu ji inda manzo Allah ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a. Zai ce ma ai Imamu wani ya ce inda ina da addu'a da zan yi kwara guda a karɓa da nawa shugaba, sai a ce karimci na nashi, kai ma in kana so yi haka na, amma dai ba manzo Allah ya ce haka na. Ai alama ce ta dan bid'a mutum yana wa shugabanni mugunyar addu'a, har yanzu baka ce komi ba, kawo hadisi in ka isa. Kuna fahimtar maganar? A'a, shugaba in yayi abin da ya dace To za a yi mai addu'a ta alkhairi. In yayi abin da bai dace ba, ya zalunci mutane, kuma za a yi mai addu'a ta sharri. Cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Duk wanda ya muku abin alkhairi, ku mai mukafa'a, wato ku saka mai. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'ula. Wato in ba ku samu abin da za ku yi mai mukafa'a ba, ku yi addu'a gare shi hatta tarawna annakum qad kafa'tumuhu. Ku yi mai addu'a sai kun ga cewa lalle kun saka mai. Abinda wannan hadisi ka ishara, misali a ce gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ko ciyaman na local government ya kawo muku ruwan sha, ya gyara muku asibiti, ya yi muku tsaye, an samu tsaro. Manzon Allah ka ba ku umarni, ba wai ra'ayinku ba, ku yi mai mukafa'a. In ba ku da abin da za ku yi mukafa'a, ku yi mai addu'a, ku yi ta soha mai addu'a har sai kun tabbatar da cewa ku yi mai mukafa'a ga abin da ya muku. Amma yanzu gwamnan jiha na zo ya roshe gidanka, ka faɗa min duk duniya wanda zai cewa kai mai addu'a alkhairi. Gwamnan jiha na zo ya roshe masallacinku, shugaban ƙasa na ya zo ya muku kaza. Shi yasa Allah ya buɗe ƙofa. Allah ya ce: "La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima." Allah bai son bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. To ya fassara ayat take? Wannan iya cewa kar ta zama fassarar gatari, fassara sai an ka samu sahabban manzon Allah sun fassara ayat. Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba? Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ku fara da tafsirul Qur'an al-Azim na babban malami Abul Fida Ismail ibn Kasir, ya kawo fassarar Abdullahi dan Abbas, ya karanta wannan aya: "La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima." Yace Abdullahi dan Abbas ya fassara cewa mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu. Ya halatta ga wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Wa in sabara fa huwa khairul la, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. Irin wannan fassara da Ibnu Kasirin ya kawo, ita Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Shi ma ya ce Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan aya cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Yace mubahul liman zulima an yad'u ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul la. Don haka dai ya halatta a wa shugaba addu'a mugunya in yayi zalunci. Kuma in ba ku manta ba, cikin wani bakan damin hadisi da nika yawan maimaita muku, manzo Allah ya faɗi in shugaba na son a yi mai addu'a alkhairi, shi wa mutane alkhairi. In ba haka ba, ɗabi'a ta ɗan adam kwas zalunce shi sai ya mai mugunyar addu'a. Ina manzo Allah ya faɗi haka? Hadisin da zaɓaɓɓi a cikin shugabanninku waɗanda kuna son abinku suna son. Haka muke da waɗanga. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuna addu'a ta alkhairi gare su, suna addu'a ta alkhairi. Duk shugaban da ka son a yi mai addu'a alkhairi, shi kyautata wa mutane. Akwai mai yi ma alkhairi ka ƙi mai addu'a? Sai manzo Allah ya ce: "Wa shiraru a'immatikum", masharranta a cikin shugabanninku, allazina tubghinunahum wa yubghinunakum, waɗanda kuna kin su suna kin ku. Mi ka sa ka ki shugaba? Shine ya zalunce ka. Kana gani ga dukiyar ku na a ɗora wasa so da ita, ƴan ta'adda su zo suna kashe ku, kullum ana yi muku ƙarya. Wannan dole ka ji baka son shugaba. Amma shugaba shi ma alkhairi, ka faɗa min duk duniya wanda zai sa ka ƙi shi. Shi na manzon Allah ya ce: "Wa shiraru a'immatukum alladhina tubghilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum." Kuna la'anta su, suna la'anta ku. Ba umarni na manzon Allah ya basuwa ba, a annabi yana ba da labari na wannan alamun min alamin nubuwa. Manzon Allah na ba da labarin abin da wannan abin da ke faruwa kenan. In kana son a yi ma addu'a alkhairi, yi ma mutane alkhairi. Shi yasa manzon Allah da kai ne ya fara da addu'a, yace: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an." Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma al'amarin al'ummata na wani abu, kun ga shay'an sai ta zo ni kira, ko wani irin abu ka jibinta mutum na shugabanci, fa shaqqa alaihim, ya tsananta gare su, ya zalunce su, ya jefa su cikin matsala. Annabi ya ce: "Fa shuqqa alaihi", ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya yi mugunya addu'a ko bai yi ba? Sai kuma manzon Allah ya ce: Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma al'amarin al'ummata ya sauƙaƙa gare su, ya Allah ka sauƙaƙa gare shi. Ashe ni ke sa wa shugaban addu'a alkhairi shine ya kyautata ma mutane. Ina fatar kun fahimta. Yanzu wadda gaba ta hito ko bata hito ba? Don haka da yin addu'a ga shugabanni na musulmi na gyaruwa gare su. Kuna fahimta? Wani zai ce ai ga Saudiya nan kullun sai tawa shugabannin ta addu'a. Sai mu ce don tsakaninka da Allah kana kwamfiya da ɗin shugabanninmu da na Saudiya? Mu har yanzu shugabanninmu ba wai ma ba su tsaya ma ga satar dukiyanmu ba, a'a, abin ya kai har al'amarin addinin ma ƙoƙarin aka yi a gaba ya gare shi. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya kawo mana sauƙi. Don haka dai malam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana huɗuba ranar Juma'a, wato in yana huɗuba ranar Juma'a yana addu'a, wa ashara bi usbihi, annabi yana ishara da farcinsa. Wato yana son ya nuna ma abin da ya tabbata daga manzon Allah shine ba daga hannaye ba, ba daga hannaye ba, daga farce. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wa ammanan nasu, mutane suna cewa amin. Ita maganar cewa amin ranar Juma'a ana huɗu ba, Matsala ce da malamai sun yi saɓani akan ta. Akwai malaman da sun ce in liman na addu'a mutane ba za su ce amin ba, sai dai mafi yawan malamai sun ce za a ce amin. Cikin waɗanda sun ce za a ce amin akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai. Akwai irin su Muhammad bin Idris Shafi'i, sun ce ba wani dalili da ya nuna ba za a ce amin ba lokacin da liman yake. Allah ya ji kai Imamul Baji. Imamul Baji ya ce ba fa saɓani an kai ana cewa amin ko ba a cewa amin ba, ya ce saɓanin yana komawa ne shan asirce za a yi ko bayyane. Ya ce abin da malamai sun ka ce liman na yi, to kai asirce za ka yi. Wasu malamai sun ka ce a'a, kai za ka ce amin in liman na yi. Kuna fahimta? Don haka matsala ce khilafiyya bainal ulama. Kenan yanzu ya tabbata cewa ranar Juma'a in ana addu'a liman zai daga harce ne, amma daga hannaye in ba roƙon ruwa ba, ba za a daga hannaye ba. Wannan ya tabbata daga sunnar Annabi, ba a daga hannaye. Amma cewa amin matsala ce khilafiya. Idan wani ya ɗauki ra'ayin malaman da sun ce za a ce amin, baka da wani nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah da ta hana a ce. Kuna fahimta? Baka da, saboda ni umumi ne gare ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka ce ma dan uwanka yi shiru, liman yana huɗu ba, kayi wasa. Yanzu cewa kai yayi shiru, ba cewa kai yayi shiru ba. Kuna fahimta? Don haka dai malam ya ce ana cewa amin. Wa an yatawallahu ma ma'a salati wahid, wanda zai jibinta su da hudubar da sallar to ya zama mutum guda ne, ba wani yayi huduba ba wani yayi sallah. Wanda yayi huduba to shi zai jibinta har sallar, shi yayi huduba shi yayi sallah. Wa yarfa'u sautahu, kuma ya ɗaukaka sauti ne bihima da su hasaba a gwargwadon iko. Wato nan malam yana son ya nuna ma wato ranar Juma'a in an ka zo ana huɗuba to akwai bambanci da sauran gama garin karatu. Yadda zan zo nan ina magana ina cewa jama'a ya kamata a ji tsoron Allah, a yi kaza a yi, to in na zo wurin huɗuba a ba haka nan zan yi ba. Wato akwai usulubi na huɗuba na daban wanda ana son a yi amfani da alkalima aljazala arranina, kalmomi masu ƙwari masu ƙwanƙwasa. Kuna fahimta? Shessa ake cewa ba a so in limami na huɗuba a ga wani na kwana, saboda kenan huɗubar bata ƙwanƙwasa shi ba, sun akai aji sauti ne na tashi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihbarat aynahu. Manzon Allah in yana huɗuba idanuwansa za su rikide, za su canza. Wa ala sautuhu, sautin manzon Allah zai ɗaukaka. Ma'ana ba ka tawowa yanzu kana huɗu ka ce jama'a ko ne abi a hankali a ji tsoron Allah, sai mu ce ku jaye shi don Allah. Wato sun aka kai amfani da kalmomi wanda ko mutum bai da hankali ya san yanzu akwai wata magana wadda take kwankwasa zuciya ta, ma'ana ya ji cewa lalle fa da gaske ake yi, saboda wata rana ta da an ka tara mutane don a ba su wani sako mai muhimmanci. Kuna fahimta? Allah ya sa mu gane. Don haka dai mala yake cewa gwargwadon iko, wa an yi haɗu ba qa'iman, kuma huɗuba yayi huɗuba yana tsaye, li qaulihi ta'ala wa tarakuka qa'ima. Asali ana yin huɗuba ne tsaye sai inda lalura, in lalura ta kama hatta sallar ana yi zaune. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman yayi sallah zaune fa sallu qu'udan ajma'i, kuma ku yi sallah zaune gaba ɗaya. Ashe akwai lalura ta kamawa a yi sallar zaune ko babu? Don haka za a yi huɗuba tsaye, in akwai lalura za a iya zaunawa, wannan lalura ta sa a zauna. Wa qala Jabir bin Samura, sahabin man shine Jabir bin Samura, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu qa'iman, manzon Allah ya kasance yana huɗu ba tsaye, summa yajlisu, sannan ya zauna, summa yaqumu, sannan ya tashi, fa ya haɗu shi huɗu ba. Fa man haddasaka annahu ya haɗu jalisan faqad kadzaba. Yace duk wanda ya baka labari manzon Allah yana huɗu ba zaune to yayi ma ƙarya. Ma'ana manzon Allah tsaye yake yin huɗu ba in dai ba wani uzuri ya gitto ba. Wa an yakuna ala minbarin, huɗuba kuma ta kasance bisa mimbari, ba haka kawai za ka tuwa ka yi muna tsaye tsangangan, a'a, za ka yi bisa ga mimbari, au makanin murtafi'in, ko wani bagire wanda yake maɗaukaki, li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana ya khutubu ala minbari, domin shi manzon Allah ya kasance yana huɗuba ne bisa ga mimbarinsa, wa huwa murtafi'un, kuma mimbarin manzon Allah ya ɗaukako, wa li'anna zalika ablagu fi ilam, wato wa li'anna zalika ablagu fi ilam, wato hawan liman saman mimbarin zai kai matuƙa wurin ba da saƙon da ake son a basuwa, saboda kowa na kallowa yana ganin irin yadda liman yake sarrafa hannayensa, yake sarrafa alfaz nashi, wannan yana da tasiri wurin isar da saƙo. Kuna fahimta? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin huɗuba ne bisa ga mimbarinsa. Ni a gaba. Wa ablagu fil wa'd, kuma shi ya kai matuƙa wurin ida saƙon wa'azin.
Ma'ana ya zama an ɗaukako kana kallon wanda yake yin, ma'ana ya tako bisa wani abu. Wa an yajlisa bainal khutubatayn qalilan, kuma ya zauna tsakanin hudubobi guda biyu, zama ɗan kaɗan tsakanin hudubar farko da ta biyu, a samu an zauna. Liqaul Ibn Umar, saboda maganar Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya khutubu hudubataini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin huduba guda biyu, wa huwa qa'imun, annabi yana tsaye, yafsulu bainahuma bi julusin, annabi yana bambanta su da zama, zama ke bambanta hudubar farko da ta biyu. Wa yusannu qasr hudubataini, wato an sunnanta takaitar da hudubobin guda biyu, wasaniya aqsaru min al-ula, ta biyu ta hi zama takaitatta sama da ta farko. Wato takaita huduba ya danganta daga yanayin saƙon da ake son a basuwa. Akwai lokacin da wani saƙo ake son a basuwa mai muhimmanci, to wannan kuma saƙon ya danganta daga yanayin tsawon saƙon. Kuna fahimta? Ba ko yaushe ba, kar ka ɗauka cewa ai an ce a takaita, takaitawa in babu lalura shi an kaso, amma in akwai lalura ta wani saƙo da ake son a isuwa, to sai a tsaya sai an yi da wannan saƙon, saboda dama saƙon shi an muhimmancin tahuwa wurin sallah. Wa huwa shine La hadisi Ammar marfu'an, saboda hadisin Ammar marfu'in hadisi. Me hadisin? Shine inna dula salatin rajul, tsawon sallar mutum, wa qisar khutbatihi, da takaitar da huduba te, mi'natun min fiqihi, alama ce ta fahimtar addinin sa. Ma'ana sallah ta yi tsawo, huduba ta yi gajera. Fadilu salata, ku tsawaitar da sallah, waqsurul huduba, ku takaitar da huduba. Sunnar annabi abin da take so a tsawaitar da sallah, a takaitar da huduba in ba wani sako ake son a ida ma mutane ba. Sai ma ce wal mi'ina alama, abin da ake nufi da mi'ina shine alama. Wa yusannu an yusallama al khatib, wato an sunnanta mai huduba shi sallama alal mamumin, ga mamu, wato yayi sallama ga mamu lokacin da ya zo yayi sallama gare su, idza aqbala alaihim, lokacin da ya fuskance su. Li qawli Jabir bin Abdullah, saboda hadisi daga Jabir dan Abdullah, maganar Jabir dan Abdullah ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sa'ada al-minbar sallama. Manzo Allah ya kasance idan ya hau minbari zai yi sallama. Ma'ana manzo Allah ranar Juma'a in ya hau minbari zai yi sallama. Wa yusannu an yajlisa ala al-minbar ila faragil muazzin, wato an sunnanta liman ya zauna bisa ga minbari har mai kiran sallah ya ƙare kiran sallah. Ma'ana sai ka zo ka zauna ka jira mai kiran sallah sai ya ƙare sannan ka tashi. Li qauli Ibn Umar, don magana Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yajlisu idza sa'ada al-minbar. Manzo Allah yana zaunawa idan ya hau bisa ga minbari hatta ya al mu'azzam, sai mai kiran sallah ya ƙare, summa yaqumu fa yakhdubu, sai annabi ya tashi kawai sai ya huɗuba. Wa yusannu an ya'tamida al-hadibu ala asa. Mala ya ce sunna ce mai huɗuba ya dogara ga sanda wani hau da makamancinta. Wannan yana cikin abin da bai inganta ba. Dogara da sanda, annabi sallallahu alaihi wasallam kun san yadda yake yin huɗu ba ta kafin a gina mai mimbari. Kuna fahimta? Wannan sandar manzon Allah yana amfani da ita ne don in an je biyan buƙata a kafata a sanya rida ya zama ya kare daga farfajiyar hili don biyan buƙata. Ana gina manzon Allah mimbari ya jiwa da wannan sandar. Don haka ba sunna na riƙa sanda wurin huɗu ba. In mun ga gane ka da sanda kawafin ka ga ciwo, wannan babu illa, amma dai kana lahiya lau to bai tabbata a sunna ba. Wa yusannu lil khatib, wato an sunnanta ga mai huɗu ba an ya kasu da tilka a wajen li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam zalik, ya nuhaci inda mutane suke. Ma'ana kai ya zan kana yi muna huɗu ba, mu muna kallon nan, kai kana kallon can. A aka huskance su saboda ni, saboda aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mu tsaya nan sai mu dan tattauna wani abu. Mu ɗauki malam yayi muna magana akan wajabcin sallar Juma'a. Kuna fahimta? Ne faɗa muku cewa ba a ma hikaito saɓani na waɗanda sun kace farlu kifaya ce da waɗanda sun kace sunna ce mu'akkada. Wannan haka yake. Wajabcin sallar Juma'a mun karanta, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ma malam ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yantahiyanna qawamun an wada'ihimul jumu'at. Wallahi mutane su hannu daga barin zuwa sallar Juma'a. Wa idi na manzon Allah yayi, in ba su bari ba me zai faru? Sai manzon Allah ya ce aula ya khatimanna Allahu ala qulubihim, ko Allah shi ruhi ga zukatansu. Allah na ruhi ga zukatan mutane ko baya yi? Yana ruhi, yana yi. Allah ma ya ta ishara akan wannan, ya ayyuhal ladina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha Yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Don haka wato ko su zama cikin waɗanda suke rafkanannu, shine aula ya hakamanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min al-ghafilina, sannan su zama cikin rafkanannu. Wannan suna cikin hadisan da ake kawo hujja da su akan wajabcin sallar juma'a. Kai, manya manyan malamai ma da'awar ijma'i sun kai. Cikin waɗanda sun kai da'awar ijma'i akwai babban bijinin malamin sunna Ibnu Qudama al-Maqdisi a cikin littafi ne al-Mughni, ya ce ijma'i ne na sahabban manzon Allah cewa sallar juma'a wajibi ta. Bayan Ibnu Qudama al-Maqdisi akwai babban bijinin malamin sunna Ibnu al-Qayyim a cikin littafi ne Zadul Ma'ad, shi ma ya da'awar ijma'i cewa ijma'in musulmi ya haɗu akan wajabcin sallar juma'a. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin Majmu'ul Fatawa shi kuma sai ya da'awar ittifaqi, ya ce musulmi sun yi ittifaqi akan cewa sallar juma'a wajibi na. Kaga wannan baka da kokonto, hukuncin sallar juma'a shine mi? Shine wajabci. Wai wani lokaci ake yin sallar juma'a? Sai an ka samu adadi da yawa na malamai sun kace lokacin da ake yin sallar juma'a ana yin ta ne bayan rana ta yi zawali, kamar abin da malam ya tabbatar cewa bayan rana ta yi zawali. Saboda ni sun kace da sallar juma'a da sallar azhar lokacin su guda na farawa, lokacin su guda na karewa. Lokacin su ne, lokacin su guda na farawa, lokacin su guda na karewa. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wannan magana tana cikin littafin Al-Kafi fi Fiqh Ahli al-Madina na babban bijinin malamin sunna Ibnu Abdul Barr an-Namari al-Maliki. Wannan malamin ya mutu shekara ta 463 bayan hijira. Ya mutu shekara ta 463 bayan hijira. Ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 250. Wani malami? Ibnu Abdul Barr an-Namari al-Maliki. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Muhammad bin Idris Shafi'i. Wannan magana tana cikin littafin Majmu'u Sharh Muhazzab na babban bijinin malamin sunna Imam an-Nawawi, juz'i na 4, shahi na 511. Wannan ra'ayi shine ra'ayin babban bijinin malamin sunna na Ibn Hazm az-Zahiri. Wannan magana tana cikin littafin Al-Muhalla bil Asar, juz'i na 3, shahi na 244. Dukkaninsu suna cewa sallar juma'a, kuna fahimta, ana yin ta ne bayan rana ta yi zawali, ba kafin ta yi zawali ba. Da adadi da yawa na malamai, na yi muku ishara ne akan waɗannan. Me dalilin su? Sun ka ce dalilai ga sunan kamar rana lokacin azhar. Daga cikin dalilan su sun ka ce akwai hadisin Anas, Allah ya ƙara yadda da shi. Anas dan Malik yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-jumu'a hina tamilu shams. Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-jumu'a, ya kasance yana sallatar sallar juma'a. Yaushe Anas ya ce? Hina tamilu shamsu, lokacin da rana ta karkata. Lokacin da rana ta karkata, lokacin wace sallah kenan? Lokacin sallar azhar. To me ya wajahu dilala, wato istidlalin da sun kai da wannan hadisi? Sun kace cewar Anas kana, kuna fahimta, cewar Anas kana, wannan ya nuna wato ish'arun bil muwazaba, wato alama ce na annabi ya dawwama, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli aljumu'a hina tamilu shams. Suka ce ish'arun bil muwazaba, ishara ta Anas kai, ma'ana alama ce haka annabi ya dawwama yana yi. Sun ka ce Anas shekara ce 10 gidan manzon Allah, ya san sunna fi'iliya, ya san sunna ta qaririya, gashi ya ce haka manzon Allah yake. Suna da hujja ko ba su da hujja? Hadisin yana Sahihul Buhari, hadisi mai lamba 904. Akwai hadisin sahabin manzon Allah Salmatu bin al-Akwa, ɗaya daga cikin gwaraje barajen yaƙi cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabin ya mutu shekara ta 74 bayan hijirar manzon Allah. Salma yake cewa, Salmatu bin al-Akwa yake cewa kunna nujammi'u ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu mun kasance sahabbai muna juma'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe? Yace idza zalati shamsu, in rana ta karkata. In jiwa? In ji Salmatu bin al-Akwa. Hadisin yana Sahihu Muslim. Suna da hujja ko ba su da hujja? Sun ka ce gashi daga bakin sahabban manzon Allah sun ce muna sallar juma'a tare da manzon Allah in rana ta karkata. Ga Anas dan Malik ya huɗu cewa sai rana ta karkata manzon Allah ka sallar juma'a, kuma sigar da ya amfani da ita siga ce da take ishara akan haka annabi yadda wama yana yi. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce san ba haka al'amarin yake ba. Ita sallar juma'a tana da lokaci biyu, tana da kafin zawali, tana da bayan zawali. Su ma adadi na da yawa na malamai, ɗaya daga cikin su Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, sallar juma'a tana da lokaci guda biyu, akwai kafin zawali, akwai bayan zawali. Don haka kana iya yin sallar juma'a lokacin sallar Idi. Wannan magana ta Imamu Ahmad cewa shine ra'ayinsa yana cikin littafin Al-Insaf fi ma'rifatir rajih min al-khilaf ala mazhab Imam Ahmad na babban malami Ali bin Sulaiman al-Mardawi. Wannan malami ya mutu shekara ta 885 bayan hijira. Ya kawo wannan juz'i na 2, shahi na 26. Me ya hujjar waɗannan malaman na cewa haka? Sun ka ce ga hadisai nan sun hiso shurin masaki. Daga cikin hujjojinsu akwai sahabin manzon Allah Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi.
Wannan sahabin ya mutu shekara ta 91 bayan hijirar manzon Allah, Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, ya ce ma kunna naqilu wala natagadda illa ba'da al-jumu'a fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sahal ya ce ma kunna naqilu wala natagadda, ba mu kasance muna kwana na kailula ba, kwanan da aka yi na hanci, wala natagadda, ba mu kasance muna cin abincin rana ba, abincin kalaci, illa ba'da al-jumu'a, sai bayan sallar juma'a. Wannan iya cewa to ai ijtihadi na nasu, sai ya ce fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sun ka ce ga Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi a cikin sahabban manzo Allah ya ce ma kunna naqilu wala natagadda illa ba'da al-jumu'a, kuma ya ce fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu wani sahabi guda da yayi masa Sahal inkari ba cewa kenan ashe sallar juma'a tana da lokuta guda biyu. Suka ce wala yusamma qa'ila wala gada illa ma kana qabla zawal. Sun ka ce ba a kiran abu da suna kailula ko a kire shi abincin rana sai abin da an kai kafin zawali. Kenan wannan yana nuna ma sahabban manzon Allah sun yi sallah kafin zawali. Kenan in wani ya ce ma zai sallar juma'a ƙarfe 9, in ka ji wani na faɗa da shi, jahili na. In yayi karatu ya san ba ma abu ne wanda wai adda wani ƙura ba, hadisai na kamar rana lokacin azhar. Don wannan hadisi na Sahal bin Sa'ad Sa'idi hadisi ne muttafaqun alaihi. Kai, akwai hadisai sun hiso shurin mataki. Akwai hadisin Jabir, Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi. Jabir dan Abdullahi yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-jumu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar juma'a. Yaushe? Yace idza zalati shamsu, in rana ta karkata. Kuna fahimta? Fa nashabu ila jimalina. Jabir ya ce sai mu tafi zuwa ga raƙumman mu, raƙumman da suke amfani da su suna shayar da ruwa, shine fa nashabu ila jimalina fa nurihuha. Kuna fahimta? Yace sai mu tafi zuwa ga raƙumman mu mu hutar da su. Yaushe? Yace lokacin da rana ta karkata. Iza zalati shamsu, iza rana ta karkata, ma'ana hina tazulu shamsu, abin da Jabir yayi amfani da shi kenan. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli jumu'a, annabi ya kasance yana sallatar sallar jumu'a. Fa nasabu ila jimalina fa nurihuha, sai mu tafi zuwa ga raƙumman mu mu hutar da su. Ma'ana sun yi sallah masallacin manzo Allah, sun koma ungunnan su, sun buɗe bisashen su, sun kai su wurin sha, wurin kiyo don bisashen su huta, an bayyana musu sirri. Yaushe Jabir wanda abu ya faru? Yace lokacin da rana ta karkata, ma'ana sai sun koma gida sun yi wannan abin sannan rana ta karkata. Ashe an yi sallah kafin zawali zamanin manzon Allah ko ba a yi ba? Don haka sunna ce ingantatta ta manzon Allah, ya halatta a yi sallar juma'a kafin zawali, ya halatta a yi bayan zawali. Yadda ya halatta a yi sallar juma'a ƙarfe 1 na rana, a yi 1 da kwata, a yi 1 da rabi, a yi 1 da rabi, a yi ƙarfe 2, haka ya halatta a yi ƙarfe 9, ya halatta a yi 9 da rabi, ya halatta a yi 10, ya halatta a yi 10 da rabi. Ba wanda zai inkarin wannan sai jahili. In ka ji mutum yana kohon baki, Allah ya ji kan Malam Musa Ayuba Luko, ba dan ya mutu ba. Kusan wannan sunna lokacin da ɗan yaɗa ta, yan bid'a sun kai ta kuwa, sun kai kuwa su kuwa banza, kuwa ta hana ɗabbakar da sunnar. Kai, Allah ya ji kan mazan jiya, Allah ya ji kan mazan jiya. Ina naihan Shehul Muhaddis Allamatul Asar, wani malami kenan, Malam Auwal Albani Zaria. Allah ya ma wannan malami rahama. Wai kun san akan wannan matsala sai da an haka shi wai har gaban sarkin Zazzau. Wai mallamai na ka jayayya da Malam Albani, wai ya ce ana sallah kafin zawali, su ko suna cewa ba a yi. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi yasa gashi nan kullum ka ambace shi sai ka ji kamar shi na rayu. Saboda me? Saboda Allah ya samu rayuwa ce albarka. Waɗannan malaman babu su, babu labarin su, sun zama kamar abin da ba a yi balle a ba da labari. To sunnar manzon Allah ɗaya a haka. Ina jin sai mu tsaya nan ko? Abu na ƙarshe shine abin da kun ka saba, addu'o'i. Ku yi ta addu'a ga talakawa arewacin Najeriya, Allah shi muna mahita. Yanzu dai ka san ba sai an faɗa ma talaka arewacin Najeriya cewa ana cikin matsala ba, shi da kai ne ya san bala'i ya kai bala'i, kuma babu maganin wannan bala'i sai an yi addu'a, a yi aiki tare suka tahiya, a yi addu'a, a roƙi Allah, kuma a sai hitila kwai. Musanna ya ta ishara, ina nufin bindiga, wallahi ka sai bindiga. Yanzu duk mai hankali arewacin Najeriya ya san wallahi duk abin da aka faɗi ya san ƙarya ta. Gwamnatin tarayya ta wa mutane ƙarya, gwamnatin jiha ta zo ta wa mutane ƙarya. Abin da ya faru jihar Sokoto kwanan baya na motoci da an kaso, muna yaba, muna roƙon Allah ya sa a yi aiki da su. Abin da an kai, an yi abin da ya dace, amma kusan inda matsala take, za a ba da motocin a yi aiki ko ba za a ba suwa ba? Gwamnoni nawa sun kaso motoci an haka su an ka aje? Kun yi ta gani ko ba ku ta gani ba? Sannan wallahi wannan matsala dole mu tashi tsaye, mazanmu da matanmu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu, a haɗu wuri guda. Ba maganar jam'iyya ta ba, tsakaninku da Allah, yanzu da jam'iyyar gwamnati da 'yan adawa duk sun kawo mutane.
Yanzu duk wutar da muka buɗa ma jam'iyyar gwamnati, muna cewa Bola Tinubu bai yi abin da ya dace ba, gwamnoni ba su yi abin da, to su yan adawa sun yi abin da ya dace. Shi yasa na ce muku dukkan wajjata, illa dai kawai ka diba mai dama dama. Abin da ya samu ka son a kauda wani azzalumi, ko da wanda zai tahowa azzalumi na, yanzu kwatanta azzalumin da annan yana zalunci da azzalumin da aka sa ran ya taho, kamar kana kwatanta haƙiƙa na da zato. Ina fata ka fahimta. Don haka azzalumin da a sama a kare shi. Wato saƙo na abin da yake cewa ku yi duk yadda za a yi a ga cewa Bola Tinubu bai kai 12 na rana ba zaɓe. Wannan shi yasa babu wani laɓe laɓe, babu wani abu. A Bola Tinubu ya zama kawai suna ne sori. In dai mutanen arewa sun ka sake zaɓen Bola Tinubu, akwai buƙatar Murtala Asada ya sake dawowa ya yi magana cewa jiha kaza tana cikin matsala? A'a, sai a ce jiki magayi. Yanzu dai kai ka san mutumin gabacin Sakkwato ya ɗau ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a yi mai kabbarori guda huɗu. Mutumin Zamfara ya ɗauki ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a tuhumi hankali ne. Kuna fahimta? Ku yi tabbatun maganin masu rabon indomi da mallamai da za a ɗauko muku ga mallami na ko han baki, mu ba mu ga bambanci ba, sai a ce lalle babu bambanci, amma cikin aljihunka. Saboda wallahi duk mai imani arewacin Najeriya ya san abin da ka gudana, ko babu komi akwai buƙata a ce an samu canjin gwamnati, kuma Allah zai taimake mu, insha Allah za a samu sauyin gwamnati. Amma abin da muka roƙo, Allah ya sa su gyara. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin ko wani sako in ba faɗuwa zaɓe ba. In yanzu Allah ya baka dama ka haɗu da Ahmad Ali, ga ka gashi kun ka gaisa, daga ce mai ranka daɗe, a ji tsoron Allah a kula mutanen Sabon Birni, ka ce mai ranka daɗe, ko 12 ba haka yanar zaɓe, sai ka ji gaba da ya faɗi ras. Kuna fahimta? Amma to kana ce musu su ji Allah sun ka sani, labarin Allah suka ji, ba su ko san shi ba. Mahi yawan 'yan siyasa haka suke. To don haka abin da nika cewa, ya Allah muna roƙonka, duk mai son arewacin Najeriya ta samu zaman lahiya, Allah ka taimake shi ko ina yake. Ya Allah muna roƙonka, Allah, wannan gwamnati ta Bola Tinubu in za ta gyara ta yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka taimake su. Ya Allah ka ba su nasara. Ya Allah in ba su yaƙi, ya Allah muna roƙonka, duk wanda bai da nufin a yaƙi 'yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka in kujera gare kare ta. Ya Allah ka nuna mana kafin zaɓe, Allah ka ɗauke shi mun huta. Mu wallahi babban buƙatar mu sai dai in ba a samu ba to ya faɗi zaɓe, amma ba mu ko son a yi zaɓen da shi.